Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Babu wanda ya bawa Rarara ko ya bani ko sisin kwabo, in ji Baban Chinedu. Kwankwaso ya tabbatar da fitar Naburaska. Game da batun canjin shekarar Mustapha Naburaska daga NNPP zuwa APC da kuma dawowarsa NNPP din bayan jam'iyyar ta ci zaɓe. A jiya mun kawo muku jawabin Naburaskan da yake tabbatar da dama shi tun ɗan Kwankwasiya ne, kuma ko zuwansa APC ma da sanin Kwankwaso ya je. Sai dai wasu na ganin da mamakin hakan ta kasance, wasu ma na ganin hakan zai zama zamba cikin aminci ne, ka zauna da mutane da fuska biyu bayan baka tare da su, kowa dai na faɗar ra'ayinsa. Daga bisani a wata hira da aka yi da jagoran Kwankwasiyan ya tabbatar da dama Naburaska nasu ne fitsari kafar sai, inda ya ƙara da bada tabbacin akwai yaransa da suka bawa izinin shiga APC din a ci gwamnati da su, don dama su suka kafa gwamnatin. Wanda wannan shi ya tabbatar da maganar Naburaska ba da raɗin kansa ya je APC din ba.
Amma Your Excellency, kamar gwamna Ganduje da kuke zargin wannan abin da kuke faɗa masa, wasu suna cewa to ai ɗalibin ku ne, ya za ku gaya masa wannan kalma?
Wannan ɗalibin banza ne, bai koyi komai ba, ba abin da ya iya ba, abin da ya koya. Dama dai Allah ne ya kawo kaddara ake tare da shi, kuma Allah ya ba shi wata irin zuciya ta abin da yake zuciyarsa abin daban, abin da yake faɗa da baki daban. Duk da na san dama ba mutumin kirki ba ne, amma ban taɓa zaton lalacewar ta kai inda muka ganta a halin yanzu ba.
To a ƙarshe, Your Excellency, ya kuke kallon irin mutanen da bayan da kuka ci gwamna a jihar Kano suke dawo jam'iyyar ku, kamar irin mawaƙi Naburaska da sauransu?
Ai dama can mutanenmu ne ai. Shi ma namu ne, amma fitsari kafar sa yi. Waɗansu da yawa irin su Naburaskan da sauransu, waɗansu ka san yadda suke suna so gwamnati su samu taimako. Wasu ma mu muka ce ku je ku bi su, domin muka kafa gwamnatin ko ba kuɗin gidansu ba ne, gidansu ba kawai kawai haka suka fito ba, kawai ban da talauci suka zo suka samu wannan dama. Saboda haka muka ce ku bi su, ku je ku tafi, ku je ku yi ta yi. Da yawa sun dawo, da yawa kuma za su dawo, kuma in Allah da wanda suka dawo da kyakkyawan niyya za mu riƙe su yadda yake za a ci gaba da aiki. Dama duk magana ɗaya ne, wane ne sabo a Government House a halin yanzu? Dama namu ne suke zaton kujerar ce, in sun ci mulki da yake kujera ce kawai shikenan za ka iya murƙushe komai, za ka murƙushe kowa. Kar ka manta wancan lokacin shekara ta 2015 zuwa 19, shekara ta uku da rabi sun hana ni zuwa Kano, sun haɗa da 'yan sanda da jami'an tsaro, musamman 'yan SSS da suka haɗa baki wanda yake a Kano suka zama kamar ɓangare ne nasu na Gandujiya. Wannan duka su suka jawo aka ta samun matsaloli, amma dai yayin da ni zuwa Kano, tunda na san ni ba kowa ne wa laifi ba, sannan suke cewa kan je ɗin dariya nake musu, domin na san duk sanda ne niyyar zuwa Kano, ce min daɗi in je jihar Kano zan je, domin da Kano da Abuja duk Najeriya ne, ba wani wanda yake bi na bashi, ni ma ko ba na bin kowa bashi. Saboda haka sai da ne shekara uku da rabi suna ta ihu a waje. Ranar je a wannan wata shida muka yi tsari muka zubar da su, domin dama sun tsani mutane, mutane kuma sun tsane su. Yanzu wannan fashe-fashen akwatuna da suka yi da wani overvoting da suka yi, duk akwatunan mu ne ai. Ai duk su suka je suka shirya, sun san zaɓe tsakani da Allah jihar Kano ba su zaɓe su ba, kuma in Allah da har abada hayata hayata da su ce za a zaɓe su a jihar Kano. Wannan shine ya sa suka shirya suka kawo 'yan daba, kowa ya gansu a jihar Kano. Wanda ma ba su gani ba su 'yan Kano ba sun gani a social media da sauran gurare, inda suka ringa yawo suna fasa akwatuna, suna tura mutane marasa daraja, marasa mutunci, wanda inda a wata ƙasa ce duk wa'annan mutane sai an sa hotunansu a gurare na mutane marasa daraja da a rinka zuwa a gansu. Amma dai alhamdulillahi ba abin da mu ce da mutanen jihar Kano sai godiya. Shekara ta 2019 ba su zaɓe shi ba, haka aka zo gwamnatoci musamman na ƙasa suka zo suka ɗora shi akan mutanen jihar Kano. Haka kuma yanzu gashi Allah ya taimake mu, duk wani fashe-fashen akwati sun yi, duk wani tsari na overvoting su ƙara ƙuri'a saboda a zo a yi inconclusive, duk sun yi. Amma duk da aka zo aka ɗora ta akan sikeli, ƙuri'a mu duk ta wuce wannan. Saboda haka mutanen Kano muna gode musu, sun bi hanyoyi da yawa, musamman ma hana mutane zaɓe, sai a zo a kawo kayan aiki a latti, ko kuma su zo su tada rigima a ce ba za a yi zaɓen ba, sai wajen azahar a fara, ɗan lokaci kaɗan a ce an gama. Duk inda muke da ƙarfi suke ganin muna da ƙarfi, duk abubuwan da suka ga suka kenan. Amma zaton su ne inda wani guri muna da ƙarfi, wani guri ba mu da ƙarfi.
Duk jihar Kano babu wata local government, babu wata ward, babu wani akwati da babu da ƙarfi. Kuma free and fair zaɓe in za a yi tsakani da Allah, in za a yi sau 1000, to wannan tsarin namu shi zai kai ga nasara. Saboda haka mun gode wa Allah, kuma mun ba waɗanda suka karɓi wannan dama, mun ja kunnen su da su tsaya su jajirce. Inda muka tsaya mu ware Kano, mu ba ta ƙarfi, a yi aikin da ya kamata. Kuma shi sa muke kira ga kowa da kowa da ya zo ya ba da haɗin kai. Kuma alhamdulillahi mun ga yadda mutane suka yi ɓangare-ɓangare duk da zaluncin da
A nan kuma game da raɗe-raɗi da ake yi na cewa asarar da aka yi wa Rarara a yayin murnar cin zaɓen Abba Gida Gida ta zame masa gobarar titi, domin kuwa sai kyaututtukan manyan motoci da gidaje yake samu. A cewar masu yaɗa labaran, cikin waɗanda aka bayyana sun yi wa Rararan irin waɗannan kyaututtuka har da gwamnan Katsina da wannan hamshakin ɗan kasuwan Ɗahir Mangal da sauransu. Baban Chinedu ya fito a madadin Rararan ya karyata wannan batu da cewa ko sisi babu wanda ya ba su, duk labaran ƙanzon kurege ne. A cewarsa masu yaɗa labaran za su sa wani in yayi niyyar taimaka musu ma ya fasa.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi wa musulmi na duniya gaba ɗaya barka da wannan lokaci na azumi, yanda muka shigo shi lafiya, Allah ya sa mu kare shi lafiya, kuma Allah ya ba mu ladan da yana cikin shi. Yawanci ni a azumi ko an yi magana ba na saba ki, amma wannan ya kamata in yi magana saboda abu ne da wani ake nema a cutar da ni, so da haka na ga ya kamata in yi magana kai. Akwai hotuna da ana ta sawa cewar wani kaga ya sa an ba Rarara miliyan 100, an ba Baba Chinedu miliyan 50, an ba Rarara miliyan 30, an ba Baba Chinedu miliyan 10, an ba Rarara gida da mota, an ba Baba Chinedu takalmin mota. All this one rubbish, karya ne fa jama'a. Kamar mutum ne ya sare ka kuma ya je na wasa maka ruwan batir, inda za a taimake ka ma a gani a kada dan a ki taimakon ka. Yaya za ku zo ku riƙa mani karya a cikin media? Duk abun da aka sa a media cewa an ba mu da Rara karya ne. Babu wanda ya ba mu, babu wani abu da wani ya ba mu. Wannan abu asara ce Allah ya kawo, idan Allah ya yi zaka maida shi. Na so mutane su sani cewa da arziki da rashin shi daga Allah ne. Wallahi mutum bai iya maka arziki, sai dai sala ya zama sala. Inna Allah yarzuqu nasu bin nas. Zaka iya kuɗi ta hannun wani, amma Allah, inna Allah ya zo da farko fa, ka gane inna Allah ya zo da farko, no, ba wai nasa yarzuqu nasu ba ne, a'a. Zaka iya yin wahala ka bi mutum a siyasa kai komai, idan baka da rabo a jikin shi bai sa ya maka arziki ba wallahi. Da arziki da rashin shi duka daga Allah ne. Kada wani ya tuna cewa wannan abu da muka yi, a'a, ni ban taba sa raina wallahi wani zai iya biya na ba. Amma idan ka ga abun da na yi asara ya dawo, na sani Allah ne ya mini. Bana tunanin wani zai iya maida mini abun da na yi. An yi fira da ni na yi magana iya abun da ya studio, da na dawo na zo Kano, da na ga barnar da aka yi mana, wallahi tallahi abun ya tada mini da hankali. I was shocked. In na yi magana kai na dama ni ban yi magana asara wanda Rara ya ba. Asara wanda Rara ya yi, wanda na gani da idona, wanda idona Allah ya nuna mini. To ba zan yi rantsuwa ba, amma ina da tabbacin cewa babu wani dan siyasa daga sama har kasa da zai iya biya kuɗin Rara kuɗin nan kuɗin. Sai dai ya biya shi wani a rage mashi zafi. Amma babu wanda zai iya dunkule kuɗi a lokaci ɗaya ya biya Rara abin da ya asara, babu shi. Sai dai ya taimake shi. Zai iya yiwuwa amma zai wahala. Sai dai ya rage mashi. Ko ni nan dan ƙaramin da ban kai shi asara a ciki ba, wanda nake bidiyo, wanda suka san gurin da ne asara, wanda suka san abun da aka ɗauka. Akwai lokacin da na kawo kaya sun fi half trailer, kayan sound, kayan restaurant da na budewa ne. Ina da machine na ice cream machine da waye da sauransu, wanda su kadai sun fi kayan miliyan sha wani abu. Ba magana ka banda kayan sound. Ka je ka duba. Akwai mashin dina wanda na saya miliyan kusan 3 da wani abu, na gan shi a station. Duk inda aka kama kaya a station ɗin Kano, babu inda ba kayana. Ka tambaya ka ji, babu inda ba kayana. To ni kana da na zauna da na zo na yi lissafi, na yi asara ya fi na miliyan 40 da wani abu. Na Rara kuma ba a magana. Wallahi ban san Rara yi wannan asara ba sai da ido na zo ya gani. Waye zai ɗauki kuɗi wannan ya baka ya biya ka? Kuma kana sa da wani zai maka arziki, you are wasting your time. It's only God that give and take. Nobody can give you, nobody can take from you except God. Allah ne kadai zai maka. Kuma a haka da ni da Rara din da sauƙi a namu, domin mu Allah ya rufa mana asiri. Akwai The King, akwai Ahmed M Sadiq.
Wanda su da wannan shagunan suka dogara. Mu ba da inda aka rusa mana shagunan sound da aka shiga aka yi mana barna, mun san yara muna ci abinci, amma ba da nan kadai muka dogara. Akwai wanda da iya nan suka dogara, gaba ɗaya an ƙone nasu, an kwashe, ba abin da ya rage musu. Ni yanzu ko wannan abin da aka yi mini, wallahi wallahi ban kare ba. Wallahi alhamdulillah, Allah ya rufa mu asiri. Idan Allah ya maka nema ka nuna alhamdulillah, na gode ma Allah. An yi mun barna iya barna. To akwai magana da zan dora nan gurin wanda ban taba faɗi ba. Ya kamata in nuna mutane me bambancin Baban Chinedu da Rara, saboda wani lokaci ana ganin mu kaman ba san wannan bambancin ba. Idan Rara ya yi abu sai a ce dan me zai yi kaza, ai yayi butulci nan yayi ba. A'a, ya kamata ku san bambancin Baban Chinedu da Rara. Rara bai taba zama yaron Shekaru ba tun da yake. Rara bai taba zama yaron Kwankwaso ba tun da yake. Amma Baban Chinedu yaron Kwankwaso ne. Rarara yaron Tigorzo ne. Ku je ku bi rekod, in ma baka sani baka ɗauko duka waƙoƙin shi tun daga na farko ka biyo ka gani. Shi yaron Tigorzo ne, ni kuma yaron Kwankwaso ne. Muna da bambanci. Gidan Kwankwaso ni ko bana gidan ina kiran shi mai gidana, shi kuma ko baya gidan Tigorzo yana kiran Tigorzo mai gidan shi. Muna da bambancin gida. Allah ya da tafiya mu tare, muna neman abinci tare, amma muna da bambancin gidaje. Shi da yaron Tigorzo ne, shi mai gidan shi Tigorzo ne. Shekaru ba mai gidan Rara ba ne, Kwankwaso ba mai gidan Rara ba ne, sai dai yayi tafiyan shi. Kamar ni ne da Buhari yanzu, na yi tafiyan Buhari, kuma yanzu na tafiyan Buhari, amma Buhari ba mai gidana ba ne, amma Kwankwaso mai gidana ne. Wannan ba shi kadai ba ne ba, ina gaya maka dai ga san bambancin wanda kake bi da kuma mai gidanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.